Huɗuba da ya fassara ita ce huɗubar da ƙungiya ta ga an yi mitin ya kamata ya zama na an faɗakar da jama'a akan wannan faɗakarwar a dukkan fitowar da wannan a masallatanmu na Ahlus sunna. Wannan huɗubar ita ce aka tsara wadda kowane masallaci ta za a yi. Bayani akwai saƙo akan dukkan abin da malam ya faɗa. Muna fata al'umma su fahimci saƙon nan kuma don girman Allah su tsaya su yi aiki da shi. Kamar yadda dukkanmu muka sani, annabinmu, annabin tsira, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da yadda ake yin wa'azi matakai guda uku ga kowane musulmi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bimaza? Biyadihi. Yadi shine alquwa, kana da iko, kana da fawa, kana da dama, ko ta wace hanya kake da ita, to kai ƙoƙari ka gusar da abin da shari'a ba ta yarda da shi ba. Yace in baka da iko, fawa din za sa ka gusar da wannan aibin, ka tafi wajen wa'azi, kana da dama, malami ne kai, ka san abin da za ka faɗa alƙur'ani wa sunna, ka gaya ma mutane su kauce ma waɗannan abubuwa. Mataki na ƙarshe, in ma nan baka samu wannan iko ba, ka ƙi abun a zuciyarka. Har daga ƙarshe ya ce wa zalika ad'aful iman, wanda ma ba nan ake so a kai ba. Ana son kowane musulmi ko ya samu dama ma ya zama mataki na farko, in ma ya kasa ya zama na biyu, to na uku na larura ne. To mu ɗauka a larurar baka yarda da abin ba, kaga ba za ka yi ba, ko nan an amfana. Aiki da wannan hadisi mai ƙarfi, ingantaccen hadisi, shi yasa ƙungiya ta ce mu sanar da jama'a. Kamar yadda malam ya faɗa da abin da kowa ya riga ya sani, a yi mutuwa mutane su dinga ɗurawa cikin gidan mata, matan su kuma sun ɗuro daga wasu wurare, an zo an cakuɗe a cikin gida, an zo an shigo. Gaskiya kowane musulmi ya san wannan ba daidai ba ne, kowane musulmi ya san wannan ba daidai ba ne. Kuma alhamdulillah malamai sun yi bakin ƙoƙarinsu, ko kuma suna nan ma suna yi na faɗakar da mutane a wuraren sallah da wuraren karantarwa, kai hadda inda ma ake sa ran a karɓi wa'azin shine makabarta. Ana gaya ma jama'a, amma muna iya cewa jama'a sun yi kunnen ƙashi da wannan maganar. To ya kamata a je mataki na gaba, wanda shine ƙungiya ta ɗau shawara a kansa, kuma ta ce mu sanar da jama'a. Mataki na gaba shine mu koma mu ƙarfin hadisin nan na manzo sallallahu alaihi wasallam, mu canza da fawa mu da ikon mu. Tunda wa'azi ba zai yi ba, to wallahi duk wani ahli sunna an roƙon shi ya sa ƙarfin shi. Me ya ƙarfin da ake nufi? Allah ya riga ya kaddara mutuwa, dole sai an mutu. To in an mutu, gidanka ne ko gidan babanka ne ko gidan wani naka ne wanda kake da iko, abin da ya kamata a yi shine a tsare ƙofar gida kar wanda ya shiga. Ina fata a fahimci wannan. Kai ke da iko ka tsare ƙofar gida, kar ka bari wani ya shiga. Mutum ko uwar shi ke cikin gidan ya bari in jama'a sun tashi ya shiga. Wallahi idan mun yi wannan za mu gyara mu Allah aikinsa, addinin Allah, mu gyara sunna, mu cire wannan ɓannas. Iko za a sa yanzu maganar wa'azi to an yi bai fa'ida ba, to a sa iko. In gidana ne in sa a tsari. Har mun yi shawara cewa idan ba ka da matsara, ai koma ɗan agaji, ai koma ƙungiya ta baka ‘yan agaji ɗaya ko biyu ko uku ko nawa kake so, su zo su tsare ƙofar gidan, ba uban da yake sai shiga. Wannan shine saƙon kadai, ko muna fata kowane musulmi ahli sunna da wannan matakin. Ba wulaƙanci, ba dalili, malam kaka shiga. Shikenan. Ina tabbatar muku da wallahi haka ta taɓa faruwa muku da nasara a kai. Akwai ɗaya daga cikin shugaban malamanmu na makera, malam Sahabi mai hula, kowa ya san shi, ma'ana sananne ne. Matarsa ta rasu. Muka ce to bari mu fara gwada wannan abu, dan za ka yi abu ka fara gwada da kanka. An sa ko ana sauka karatu a makarantar mu na masallacin Juma'a na makera, sai ga wani ɗan agaji mai ƙarfi zai wuce je wurin taro, sai ce kai zo nan. Da ya zo sai na ce ka isa wurin taron nan ka samu wani ƙaƙƙarfa irin ka, ku zo ku biyu ina neman ku. Ya je ya zo da wannan mafi shi ƙarfi. Na ce ku tsare ƙofar nan, Kar ku bari kowa ya shiga, inda namiji ne kai shiga cikin gida. Ko ya ce uwarsa ke cikin gida ko yarsa ko yar uwarsa, ku ce yayi haƙuri, idan jama'a an tashi, jama'a sun ragu, ba za mu hana shi ba ya je ya shiga a wannan lokaci. Ina tabbatar muku da wallahi ko mutum ɗaya bai shiga gidan ba. Ba a rage ba. To wannan muka gwada muka gani, muka ce to mu ɗabbaka shi da sauran ƴan uwa musulmi. Wanda bai da iko, kana da iko ka ce ba za a shiga gidan wani ba, ba ka da iko. Amma kana da iko ba, wallahi gidanka ne, ka tsare, ka sa kannanka ko ƴan uwanka su tsare. In ba ka da matsara, ka aiko mana mu ƙungiya mu baka. Su tsare ƙofar gidan sai ba namijin da zai shiga. In za ka shiga ka bari sai an jima an tashi, amma dai yanzu ba za ka shiga ba ko uwarka ke cikin gidan. Yan uwa musulmi, wannan tunanin da ƙungiya ta yi kenan, ina tsammanin za a goyi bayan wannan tunanin. Dan girman Allah a aikata. Allah shi taimake mu gaba ɗaya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.